أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Manya-manyan waɗanda suka yi girman kai ga biran imani daga mutanen Annabi Shu'aibu suka dinga cewa, ya Annabi Shu'aibu, lallai da za su fidda shi da shi da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi daga wannan alƙarya tasu, ko kuma su zamo daga masu bin abin da yake na addinin nan nasu na bautar gumaka.
قال أولو كنا كارهين.
Annabi Shu'aibu ya ce, ma zama cikin abin da kuke yi na bautar wannan Allah ko da ba ma san haka.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها.
Annabi Shu'aibu ya ce, lallai mun kaga wa Allah ƙarya in mun zamo cikin wannan addini naku bayan Allah ya tsirar da mu daga cikinsa.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Annabi Shu'aibu ya ce, ba zai kasance gare mu ba, ba zai kamace mu mu kasance cikin abin da kuke na tara bauta da Allah ba bayan Ubangiji ya tsirar da mu daga cikinsa, sai dai idan Allah ya so wannan daga gare mu.
وسع ربنا كل شيء علما.
Ilimin Ubangijinmu ya wadaci komai.
على الله توكلنا.
Mu mun dogara ga Ubangiji.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق.
Ya Ubangijinmu, ka yi hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu da gaskiya.
وأنت خير الفاتحين.
Allah, kai ne fiyayyen masu hukunci.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Manyan waɗanda suka kafirce daga mutanen Annabi Shu'aibu suka dinga faɗa wa 'yan uwansu, wallahi idan kun daga ta Annabi Shu'aibu cikin abin da yake kiran ku zuwa gare shi na imani da Allah, lallai kun kasance taɓaɓɓu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
A sakamakon wannan sai girgizar ƙasa ta kama su, suka wayi gari suna mace akan gwiwoyinsu.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها، الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu kai ka ce ba su taɓa zama cikin duniya ba. Waɗanda suka ƙaryata shi sun kasance su ne taɓaɓɓu.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
To sai ya bujire gaburansu ya ce, ya ku mutane na, sai ya bujire gaburansu ya ce, haƙiƙa ni na iya muku da aiken nan na Ubangiji na, sannan na yi nasiha gare ku, amma ba ku ba da gaskiya ba. Haƙiƙa ni ba zan yi baƙin ciki ba ga mutane kafirai idan an halakar da su.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Ba mu aiko wani annabi cikin mutanen wata alƙarya ba face sai mun riƙe su da tsananin talauci da rashin lafiya don su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Sannan sai mu sanya a wajen wannan azaba da muka jarrabe su da ita, sai mu kawo musu lafiya da wadata har dai mu afuwa gare su. Sai kuma idan muka yi musu afuwa daga wannan jarabawa da aka yi musu ta wato jarraba su da rashin lafiya da rashin wadata, in Allah kuma ya kawo lafiya da wadata, sai kuma su dinga cewa to a irin wannan dama ya samu iyayensu na farko, su samu lokaci, su samu wadata wani yayi, su samu rashin lafiya wani yayi, wani lokaci kuma Allah ya yi musu. Saboda haka wannan al'ada ce ta zamani, dama ta saba tana yin haka. Maimakon su azantu kuma sai su kau da baya, su kau da kai ga barin wannan wa'azin da Allah ya musu.
نعم.
Idan sun yi wannan, Allah ya ce sai ya dake su da azaba.
A lokacin da ba sa tunanin zuwanta.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Wannan Ubangiji yana bayani kan duk waɗanda suke so Allah ya kyautata musu tattalin arzikinsu, ya zama wato tattalin arziki ya kyau, ya gyaru irin yadda ake buƙata. Babban masababiyar abin da Allah yakan buɗe arziki ta kansa shine imani da Allah. Da dai mutane na alƙaryatai za su imani da Allah da manzanninsa, su tsoron Allah, a kauce saba wa Allah, Allah ya ce da ya buɗe musu taskokin arzikinsa, albarkatan sama, ruwa da waninsa, da albarkatan ƙasa, kamar tsirrai da arzikin da ake samu su ƙarƙashin ƙasa, irin su fetur da su gas da sauran irinsu irinsu.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Sai dai mutane sun karyata manzanninsu, sai muka riƙe su muke musu azaba saboda abin da suke aikatawa.
أفأمن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Yanzu masu mutanen alƙaryatai masu ƙaryata annabawansu sun amince azaban nan tamu ta zo musu a cikin dare a halin suna cikin bacci?
أومن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Shin yanzu ma abota alƙaryatai sun amince azaban mu ta zo musu da rana a halin suna cikin wasanninsu?
أفأمنوا مكر الله؟
Shin mutane sun aminta da makircin Allah ne? Ubangiji, mu amince da makircin ka ba. Allah ka mana afuwa kuma ka masanya mana a sakamakon saba maka, mana musanyawa da afuwa da gafara da gare ka.
آمين. فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Ai babu wanda yake amincewa da makircin Allah sai mutane taɓaɓɓu.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم.
Shin bai bayyana ba ne ga mazauna ƙasa da cewa inda mun ga dama da sai mu same su da shafin abin da suke aikatawa na zunuban nan nasu?
ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Sai mu ɗaure cikin zukatansu, ya zamanto ba za su iya karɓar gaskiya ba a halin ba sa jin abin da ake musu na wa'azi.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها.
Waɗancanan ka alƙaryatai muna labarta maka daga labaranta ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Lallai manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma sai ba su ba da gaskiya da su ba saboda ƙaryata wasu tun gabanin zuwan nan nasu.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Irin wannan ɗaurewa Allah yake yi cikin zukatan kafirai, ba za su iya ba da gaskiya da Ubangiji ba.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Ba mu sami cika alkawari ga yawanci daga mutane ba.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Lallai mun samu yawancinsu masu sabawa ne ga Ubangijinsu.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها.
Sannan muka aiko bayan halakar da masu karyata manzannin nan, sai muka aiko Annabi Musa da ayoyin guda 9 izuwa Fir'auni da shi da mutanensa, amma sai suka kafirce da waɗannan ayoyi, ba su ba da gaskiya ba.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Kai duba ka gani ya ƙarshen maɓarnata ya kasance, Ubangiji ya halakar da su bai ƙyale su ba.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Annabi Musa ya ce, ya Fir'aunu, hakika ni manzo ne na Allah Ubangijin talikai zuwa gare ka, sai ya karyata shi.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق.
Annabi Musa ya ce, abin da ya dace da ni shine kada in faɗi komai in dangana wa Allah sai gaskiya.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Hakika na zo muku da hujja tabbatacciya daga Ubangijinku, sai ka bani Banu Isra'ila in tafi da su zuwa ƙasar Sham.
قال إن كنت جئت بآية فات بها إن كنت من الصادقين.
Fir'aunu sai ya ce da Annabi Musa, in ka kasance ka zo da hujja mai tabbatar da abin da kake faɗa, sai ka zo da ita in ka kasance daga masu gaskiya cikinta.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Annabi Musa ya jefar da sandansa a gaban Fir'aunu, sai ga sandan nan ya kasance muciji, muciji wanda ake cewa gamshiƙa, ƙaton muciji, yana walƙawa, yana kawa, yana kawowa a gaban Fir'aunu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Kuma Annabi Musa ya saka hannunsa a cikin hamatarsa, ya ciro hannun nan, sai gashi hannun ya zama fari kal Ina kyalli, yana haske ga waɗanda suke duba zuwa gare shi. Hasken da aka ce saboda ƙarfinsa, wato hasken rana baya disa shi. Komai ƙarfin fitilar mota, komai ƙarfin fitilar jirgin sama, ko wace irin cocilan, in ka haska ta da rana ba za a ganta ba. Amma shi wannan haske da yake bayyana cikin hannun Annabi Musa, da ya sa hannun a hamatarsa, wato kamar an kunna kenan, in ya ɗago sai a dangane sa a cikin hasken rana. To abin da ya zo Fir'auna da shi kenan.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Kuma idan yana so wannan haske ya zama ya mutu, to sai ya kuma sa hannunsa a hamatarsa, sai ya riƙe, sai ya cire, sai ya zama ya mutu kenan. Wato kamar za a kunna hasken kuma za a kashe shi ana so. To Fir'auna yana ganin wannan sai ce da mutanensa, lalle wannan matsafi ne kuma gwani a cikin ilimin tsafi.
نعم. يريد أن يخرجكم من أرضكم.
Yana so ya fushe ku daga cikin ƙasar ku ta Misira.
فماذا تأمرون؟
Menene shawarar ku a gare ni?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Sai suka ce ya dakatar da shi da shi da ɗan uwansa Harunu, sannan ya tura masu tattaro mutane a cikin birane su je.
ياتوك بكل ساحر عليم.
Su je su zo maka da dukkanin matsafi gwani cikin ilimin tsafi.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Matsafa suka zo wa Fir'aunu suka ce masa, yanzu muna da lada in sun kasance su suka yi rinjaye akan Annabi Musa?
قال نعم.
Fir'aunu ya ce lallai kuna da lada.
وإنكم لمن المقربين.
Bayan ladan kuma lallai ku kuna cikin ababen kusantawa a cikin wato fadarsa.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Sai suka ce ya Annabi Musa, ko dai ka fara jefa sandanka ko kuma mu mu zama mu ne za mu fara jefa tamu.
قال ألقوا.
Yace ku fara jefa naku sandunan tukunna.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم.
Lokacin da matsafa suka jefa abin da ke hannunsu na igiyoyinsu da sandunansu, sai suka sihirce idandunan mutane, suka dinga firgita mutane. Dama shi tsafi yana sihirce idan mutum ne. In aka ce an yi tsafi, to wanda baya gurin ba zai ga abin da ake ba. Wanda yake a nan a inda ake abin shine ake sihirce tsafin idansa, sai ga abin da ake yi. To sai suka sihirce idandunan mutane, kowa ya jefa igiya a cikin su ne ya jefa sanda, sai aka dinga sun zama macizai suna ta yawo, suna kaiwa suna kawowa, suka firgita mutane.
وجاءوا بسحر عظيم.
Suka zo da tsafi mai girma. Ubangiji ya ce tsafin nan nasu wato babba ne, tsafi ne mai girma.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
To sai muke wahayi zuwa Annabi Musa cewa kai kuma ka jefar da sandanka.
فإذا هي تلقف ما يافكون.
Sai ga sandan nan na Annabi Musa yana caccabke abin da suke jefawa na tsafin da suka yi duk, sai ya haɗe su. Da ya jira akan macijin tsafi sai ya haɗe shi, sai a neme shi a rasa shi.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Nan da nan sai gaskiya ta tabbata, abin da yake kuma suke aikatawa na tsafi ya lalace.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Sai aka jefar da mutanen Fir'aunu matsafansa, suka koma suna ababen kaskantarwa.
وألقي السحرة ساجدين.
A take sai aka kifar da waɗannan matsafa suna masu yin sajada ga Allah.
قالوا آمنا برب العالمين.
Gaba ɗayansu suka ce sun bayar da gaskiya da Allah Ubangijin talikai.
رب موسى وهارون.
Ubangijin Annabi Musa da Annabi Haruna.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم.
Fir'aunu ya ce yanzu ba da gaskiya za ku yi da Annabi Musa tun gabanin ban muku izini ba?
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها.
Sai ya ce lallai wannan dama wata kullalliya ce da aka je aka shiryo ta don ku fidda mutanen Misra daga cikinta.
فسوف تعلمون.
Da sannu za ku san abin da zai same ku.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ya ce lallai sai ya yanke hannayensu da ƙafafuwansu ababen sassaɓawa. Wanda aka yanke masa hannun hagu sai a yanke kafar dama, wanda aka yanke kafar dama sai a yanke hannun hagu. Sannan aka yi musu haka kuma a tsire su baki ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce ai in kai mana haka dama mun wasu komawa ne zuwa ubangijin a ranar lahira.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Ba ka ƙin komai daga gare mu sai dan mun ba da gaskiya da ayoyin nan na Ubangijinmu lokacin da suka zo mana.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Suka ce ya Ubangiji, muna roƙonka, a lokacin da Fir'auna zai mana wannan abin da yake ba mu tsoro da shi, zai yanke mun nan, zai tsire mu, to ka sa mana haƙuri, ka kwarara haƙuri a cikin zuciyarmu, kada mu ji zafin yankan hannu ko zafin suka kuma su warware imaninsu, ya zama su tabbata akan imani da Allah, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai, kuma ya karɓi rawukansu suna masu imani da Allah.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك.
Nan ne masana Allah suke cewa babu abin tsoro irin Ubangiji, kamar yadda ba abin ƙauna irin Allah. Sai mutum ya zauna, wato bin Allah ɗin yake yi, biyayya yake yi, kullum tara alkhairi da lada yake yi. To amma aka yi rashin sa'a, a yan lahaza ta ƙarshe wadda za a bar duniyar, za a je a samu ladan abin da aka aikata ɗin nan, kuma sai ya wato sai ya wandarancin nasa, wandarar da ake faɗa, shikenan sai ya juya lamarin baki ɗaya. Wanda ya zama duk rayuwa ya ƙare ta wato akan biyayyar yadda ake so don haka yake, in ya ga dama sai an zo ɗauke ran kuma sai ya juya, sai ya zama ba za a cika da imani ba. Sai kuma mutum ya gama rayuwarsa akan kafircin, ya zama duk irin abin da yake so ya tai, ya tai, ya tai, ya tai, idan wannan inaya ta Allah ta dube shi, sai kuma ya zama ran da aka zo ban kwana, dab da mutuwa, tsakaninsa da mutuwar bai wuce awa ba, sai kuma a sannan a sa masa imani, sai imani da Allah. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Ɗayan ku sai ya dinga aiki irin aikin yan wuta, aikin yan wuta yake kawai a rayuwarsa, har sai ya zama babu abin da ya rage masa tsakaninsa da shiga wuta sai misalin kamu ɗaya, sai ya aiki irin aikin da ba mai wannan aiki sai yan aljanna. Da ya yi wannan littafi ya riga ya gare shi, shikenan sai a ɗauki ransa kuma sai ya zama ɗan aljanna. To irin waɗannan bayan Allah abin da ya faru a kansu kenan. Duk sun gama rayuwarsu akan tsafi da kafirci, amma ɗan lokaci ƙanƙani a cikin misalin ƙiftawar ido gashi Allah ya juya kafircin ya kuma ya zama nauyin imani. Mutumin da ya zama ya imani da Allah a daidai wannan lokaci ana yi masa barazana da cewa za a yanke hannunsa, a yanke ƙafarsa, a tsire shi, a mulki irin na Fir'aun wanda in ya faɗa sai ya yi, amma ba a ji tsoron wannan ɗin ba, ana nan imanin nan har ya yi ƙarfi, har ya kafu sosai irin yadda ba ya tsoron wata barazana kuma. Banda Allah ba wanda yake haka sai muqallibul qulubi. To saboda haka irin waɗannan abubuwa su suke firgitar da muminai. Kada mutum ya kuskura ya yi da'awa ga wani ɗan uwansa musulmi, ya ce ya fi shi, ko ya ce shi wani abu ne, ko har ya kai wani mukami da zai ce ko ba zai yi wani umarnin Allah ba. Duk waɗannan abubuwa ba su daga cikin tarbiyyar musulunci. Kullum ka zama mai ƙasƙantar da kai ga Allah, kullum ka dinga ganin kai baya kake da kowa, ka ga Ubangiji kawai. Saboda wato abin da suke faɗa a ma'anar wannan abin da Allah yake nuna mana a nan, wala tarayan fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tughayyiba fil qabri. Ba wai musulmi dan uwanka ma ka dinga cewa kai kafi shi ba, hatta kafirin kar ka ce kafi shi, bashi a cikin sirrin da Allah ya bashi a asirce, kai ma ka zauna cikin asirce da Allah ya maka. Domin kafirin kana ganin kafiri ne, kai kuma kana da awar kai mai imani da Allah ne, waye baka tabbacin cewa kai imanin zaka wanye da shi? Shi kuma ya baka tabbacin cewa haka zai mutu akan kafirci? A cikin lahaza mafi kankanta Allah yana iya juya abu. Kai da kake ganin kana tabbata da sai a juya maka, shi kuma da kake ganin ba shi da tabbata da sai a juya masa, sai ya zama ya cika da imani. Saboda haka tsoron Allah wato akan al'amura irin waɗannan shine kawai mafita. Kar mutum ya dinga jin wani abu, ya saka jin wani abu a ransa, ko ya dinga ganin shi sama yake da kowa, ko ya fi kowa, ko ya fi kowa iyawa. Waɗannan abubuwan ba hanya ce ta tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ga dai ayar Allah yana gaya mana a fili. Allah kai mana afuwa.
آمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك.
Manyan mutanen Fir'aunu suka ce masa yanzu haka za ka bar Annabi Musa da mutanensa su dinga ɓanna a bayan ƙasar Misra, shikenan su hana a dinga bauta maka, su barka da kai da gumakanka bayan bauta muku?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Sai ya ce da sannu za mu dinga kashe mazajensu muna barin matayensu.
وإنا فوقهم قاهرون.
Ice lallai su masu iko ne akan dukkanin waɗannan mutane, za su yi rinjaye a kansu.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Annabi Musa ya ce da mutanensa, ku nemi taimako da Ubangiji sannan ku jure kan cutar da suke muku.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Domin lalle ƙasa ta Allah ce baki ɗayanta, yana gada wanda ya ga dama daga bayinsa.
والعاقبة للمتقين.
Kuma kyakkyawan ƙarshe dai ya tabbata ga matsoron Allah. Ko da an ga yanzu ƙarfin Fir'aun yana tafe yana tafe da raunin mutanen Annabi Musa, to ai ba a nan take ba, ƙarshen za a duba. Ƙarshen lamari masu tsoron Allah su Allah yake ba nasara.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Mutanen Annabi Musa suka ce lalle an dinga cutar mutum gabanin kafin ka zo mana da kuma bayan ka zo mana.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Ya ce ana ƙaunar Ubangijinku zai halakar da abokin gaba ku shine Fir'aunu, ya halifantar da ku a bayan ƙasa, ya duba ya ga yaya za ku aikata cikinta.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Lallai mu riƙi mutanen Fir'aunu da shekaru na fari da tauyewa cikin 'ya'yan itaciya don mu gani ko za su azantu.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Idan kyakkyawa ya zo musu kamar samun kaka da wadata, sai su dinga cewa dama wannan tasu ce, kuma dama sun cancance ta, ba za su yi Allah godiya ba.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Amma da zarar mummuna ya same su kamar fari ko bala'i, sai su dinga shu'umi da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi na mu'minai, su ce wai zo Annabi Musa shi ya kawo musu wannan bala'i.
ألا إنما طائرهم عند الله.
Allah ya ce ai ko ɗaya al'amarin ba haka yake ba, shu'umin su wato ya tabbata ga Allah, dan Allah ne yake kawo musu abin da ke kawo musu na jarrabawar.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها.
Suka ce da Annabi Musa, duk sanda ka zo mana da wani abu ko wata aya dan ka sirrice mu da ita.
فما نحن لك بمؤمنين.
Suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba. To yana jin haka sun yanke masa cewa ba fa za su ba da gaskiya da shi ba. Shikenan shi kuma sai musu bakar addu'a.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Sai Allah ya aiko musu da ruwan tufanu, shine ruwa wanda yake shiga cikin gidajen su, wato ya dinga zuwa iya kamar misalin makogoron su, ya hana su kwanciya, ba dama a kwanta akan shi guda. In mutum ya zauna yana zaune zai zo masa iya makogoro. Wannan musiba ya zama duk aka narke gidajen su da ita tsawon kwana 7. Sai suka ce sai ya roki Allah, in ya yaye musu za su ba da gaskiya da Allah. Annabi Musa ya addu'a Allah ya yaye, sai ba su ba da gaskiya ba. Sai Allah ya kawo fari. Bayan wannan kwanaki da ruwa ya shiga ƙasa ta ni'ima, to sai kuma tsiri ya fito mai kyau. Sai waɗannan fari suka dinga bi duk suka cinye abin da wannan ƙasa ta fito da shi kyakkyawa, suka hayyace su. Shi ma suka ce a yi addu'a, in Allah ya warkar da su daga wannan bala'i za su ba da gaskiya. Aka yi addu'a Allah ya yaye, sai ba su ba da gaskiya ba. Sai kuma kwarkwata, Allah ya jarabe su da ita. Da sun zo za su ci abinci sai kwarkwata a ciki, za a sha ruwa sai kwarkwata a ganta a cikin ƙasan kofi, a cikin kaya, a cikin jiki, duk ta dame su. To shi ma suka ce sai a yi addu'a, in Allah ya yaye za su ba da gaskiya. Aka yi addu'a ba su ba da gaskiya da Allah ba. Sai Allah ya aiko kwaɗi, yadda kwaɗo yake mummunan abin nan da ko kyan gani ba shi da shi. Sai mutum ya ajiye abinci a gaban sa ya ci kawai, sai kwaɗo ya tsalle sai ya faɗa a ciki, ba kuma zai tare shi ba. Haka aka dinga musu, ba za a ci abinci ba ko a sha ruwa sai kwaɗo ya faɗa ciki. Shi ma suka ce a yi addu'a Allah iyaye za su ba da gaskiya. Aka yi addu'a Allah iyaye ba su ba da gaskiya ba. Daga nan sai jini, sai ya zama da sun ajiye abin da za su kai bakinsu sai su ga jini ya tsatsafo a cikin abinci, jini sai ya tsatsafo a cikin ruwan sha, sai ya tsatsafo a cikin za a sha lemo ko za a sha goba ko wani abu, sai a ga jini a ciki. Ya zama yunwa ta sama kashe su, duk abin da za a ci an ci da jini. Haka aka dinga ba su waɗannan ayoyi guda 7 ajiyar ajiyar daga wannan sai wannan. Amma duk da haka sai suka yi girman kai gaban imani, ba su ba da gaskiya da Allah ba.
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Lokacin da wannan azaba ta kasance a gare su, sai su dinga cewa ya Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka abin da ya saba yi maka na amsawa, wallahi idan ya yaye mana za su kasance za su ba da gaskiya da shi.
Kuma za su ba shi Banu Isra'ila ya tafi da su zuwa ƙasar Shamu.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Amma da zarar mun yaye musu wannan azaba zuwa wani ajali abin ambato wanda za su je zuwa gare shi, sai gan suna ware wannan alkawari nasu.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To sai muka danƙe su da azaba, muka nutsar da su a cikin wannan kogi na Maliya, saboda abin da suka yi na kafircewa da ayoyin nan namu, so kasance marafkana gaburan su.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Muka gada wa mutanen da ake rena su, su ne Banu Isra'ila, muka gada musu mahudar rana da mafaɗarta, ƙasar nan da muke albarka gare ta da ruwa da bishiyoyi, ita ce ƙasar Sham.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا.
Kalmar nan ta Ubangijinka kyakkyawa cewa zai gada musu ƙasar Misra da ƙasar Sham ta tabbata a bisa Banu Isra'ila saboda jure su a bisa cutar Fir'aunu.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
Muka halakar da duk abin da Fir'aunu da mutanensa suke aikatawa na gine-gine da wasunsu.
وما كانوا يعرشون.
Da abin da suke ɗaukakawa na gine-ginensu.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Sai muka tsallakar da mutanen Banu Isra'ila wannan kogi yayin da Fir'aunu ya nufi halakar da su a cikinsa, sai suka zo suka wuce ta gaban waɗansu mutane da suka dukufa a bisa bautar gumaka.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Waɗanda Allah ya musu wannan karamci, Fir'aunu ya kama maƙogwaronsu zai halakar da su, Allah ya kwato su daga sharrinsa, aka tsallakar da su wannan kogi, kuma su ne suna tsallakawa kuma sai suka fara yi wa Allah wannan wato abin da ake faɗa.
نعم.
Sai ga wasu mutane sun dukufa suna wata gunki, wai sai suka ce ya Annabi Musa, shi ma Annabi Musa sai ya tanadar musu wani gunki wanda za su dinga bautawa kamar da waɗannan mutane suke bautar wannan gunki.
قال إنكم قوم تجهلون.
Annabi Musa ya ce lallai ku mutane ne da kuke jahiltar lamarinku.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه.
Hakika waɗannan mutane abin da suke cikinsa halakakke ne.
وباطل ما كانوا يعملون.
Abin da suke aikatawa ɓatacce ne.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Annabi Musa ya ce yanzu wani Allah zan kawo muku ya zama shine abin bauta gare ku bayan Allah ne ya fifita ku a bisa alam ɗin zamaninku.
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Ku tuna mana lokacin da muka tsere da ku daga mutanen Fir'aunu a sanda suke ɗanɗana muku mummunar azaba.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna kashe ‘ya'yayenku maza suna barin matayen nan naku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda cikin wannan akwai bala'i mai girma daga Ubangijinku.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Muka yi wa Annabi Musa alƙawarin kwanaki guda 30 da cewa ya azumanta za mu ba shi abin da yake na Taura lokacin da ya cika azumin kwana 30. To bayan ya cika 30 ɗin nan, shi yana munna cewa yau zai zance da Ubangiji. To nan da ya cika kwana 30 sai ji bakinsa yana bashi bashi. To sai je asuwaki ya goge bakinsa ya tsarkake bakinsa. To ashe Ubangiji ba haka ya so ba, abinda Allah ya so ya zance da shi da wannan bashin bakin na azumi da yi.
نعم.
To sai aka ce masa ya je, aka yi masa tara ta cewa ya je ya sake azumin kwana 10 saboda wannan aswakin da yi.
نعم. نعم.
Allah yana so ya magana da shi da wannan bashin bakin da yake tare da shi a sannan.
الله أكبر.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Wannan warin bakin na mai azumi sanda yake yin sa a gurin Allah ya fi kanshi da kanshin almuski. Allah kanshin wannan warin bakin yake ji na mai azumi.
الله أكبر.
Kuma addu'a in ta fito da wannan bashin bakin Allah baya mai da ita.
إن شاء الله. نعم.
Sai muka cika ta da dare guda 40 wa guda 10, ya zama an bashi kwana 40 kenan cikakku.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Annabi Musa ya ce da dan uwansa Annabi Harunu, ka zamo kai ne mai maiwa gare ni a cikin mutane na, ka dinga gyara cikin lamarinsu, kar ka bi ni, kar ka dakata tafarkin mabannata. A yanda ya tafi can zai je jiyo zancen Allah. To sai ce shi Annabi Harunu zauna cikin mutanensa, ya zama shine halifarsa a cikinsu.
نعم.
Wanda Annabi Harunu nan wa ne ga Annabi Musa, ya girme shi.
نعم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك.
Lokacin da Annabi Musa ya je zuwa alƙawarinsa na jin zancen Allah, Allah ya fara zance da shi ba da wasiɗa ba, ya dinga jin wannan zance daga kowace jiha, kuma ba da sauti irin wanda aka sani ba, ba da harafi ba, ba da farawa ba, ba da ƙarewa ba. Haka ya dinga jin wannan zance ta ko'ina yana shiga har ta kafafen gasansa. To da ya ji daɗin wannan zance, a irin ɗabi'a ɗan adam, da ya ji sautin da ya ƙayatar da shi kuma abin da yake so ya game wannan sautin. To sai ce Ubangiji kuma yadda kai mun baiwa da ta muryar ka in ji wannan zance naka, to Ubangiji kuma ka yarda ka ɗauke hijabi kuma in ganka.
قال لن تريني.
Allah ya ce na Musa, ba za ka iya gani na ba.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Sai Allah ya ce amma ga dutse can ka dube shi, in dutsen nan wanda yake ya fi ka ƙarfi shine dutsen ɗoro, idan ya iya ɗauke wani abu na daga ganin hasken Allah, in ka ga ya zauna lafiya ƙalau, to kai ma za ka iya gani na.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Lokacin da wato wani haske na Ubangiji, wanda an ce idan aka ɗauki misalin kamar gaɓar ɗan yatsa, ƙaramar ɗan yatsa na mutum, to wannan gaɓar ƙarshe wadda ta ƙanƙanta a cikin ɗan yatsun mutum, to rabinta, rabin ɗan wannan hasken shine ya bayyana akan wannan dutse na ɗoro. Yana bayyana akan dutsen ɗoro wanda yake tare da girmansa da faɗinsa, dutsen nan sai ya bindiga. Annan Musa ya ga bindigan nan sai ya faɗi a sume.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Lokacin da annan Musa ya farka daga wannan suma nasa, ya ce Ubangiji tsarki ya tabbatar maka, na tuɓe zuwa gare ka daga na tambaye ka abin da baka yi min umarni ba, kuma Ubangiji ina tabbata cewa ni ne farkon wanda suka ba da gaskiya daga cikin al'ummata.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Wannan shine wato dalilin abin da yakan faru ga ma'abuta ambatan Allah, a yayin da za a ga wasu da dama daga masu ambatan Allah, abin da ake cewa hali ɗin nan, wasu ke cewa shauki. Sannan mutum ke ambatan Allah yake jin zaƙin ambatan Ubangijin, wani ya ga mutum ya faɗi kamar an jefar da shi. To ya samo gado ne daga wannan abin da ya samu Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa a irin ƙarfinsa da Allah yake ba annabawa na ƙarfin da yake ba irin na al'ada ba, ƙarfinsa ya fi na kowa, ƙarfin zuciyarsu da ƙarfin tunaninsu da ƙarfin ƙwaƙwalwarsu da ƙarfin ƙira jikinsu ya fi na mutane waɗanda suke na al'ada. Amma ya zama ɗan wani abu na tajalli na hasken Allah ya bayyana ga dutsen ɗuru, ya sa Annabi Musa ya faɗi a sume, bai iya ɗauke wannan. To ya kuma idan wanda yake mafi rauni da gare shi, mutumin da yake mutum na al'ada, musulmi na al'ada, shi kuma ya samu ɗan yankin wani abu na daga jin zaƙin wato zikirullahi, sai a ga shi ne aula da ya faɗi ɗin ya kasa jure wannan abu, abin da annabi bai ɗauka ba, ya kuma nasa zai iya ɗauka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Ubangiji ya ce ya Annabi Musa, hakika na zaɓe ka akan mutane da annabci na da kuma jin zance na.
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ka riƙe abin da zan baka ne daga hukunci, ka zama daga masu yin godiya gare shi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Muka rubuta masa a cikin alluna, muka rubuta masa a taura. An ce waɗannan alluna daga wata magariya ce ta aljanna wadda ke tare da shi. To a jikinta aka rubuta masa a taura ɗin baki ɗaya, wanda a cikinta akwai bayanin duk abin da ake buƙatar bayaninsa na addini, ga wa'azi ga kuma bayani na duk abin da ake so.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Ka riƙe wannan attaura da ƙarfi da kulawa, ka umarci mutanen ka su yi riƙo da abin da ke kyakkyawan da ke cikinta.
سأريكم دار الفاسقين.
Da sannu zan nuna muku gidan fasikai, shine Fir'auni da mabiyansa.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Allah ya ce da sannu zai kawar gaburan ba da gaskiya da ayoyinsa, zai kawar da waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Waɗanda in sun ga kowace aya ba za su ba da gaskiya da ita ba.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Idan sun ga tafarkin shirya ba za su ɗauke shi tafarkin bi ba.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Amma da zarar sun ga tafarki na halaka sai su riƙe shi abun bi.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wannan juyawa ga wurin ba da gaskiya da Allah ya yi musu ya tabbata ne saboda sun kareta da ayoyinmu, sun kasance marabkana ga wurinsu.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyin nan namu, sannan suka ƙaryata da gamuwa da Allah a ranar lahira, aikinsu ya lalace, babu lada gare shi.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba za a saka musu komai ba sai da abin da suke aikatawa a duniya.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Sai mutanen Annabi Musa bayan tafiyarsa zuwa ganawa da Allah suka ɗauko daga wannan kayan ado nasu, suka samu wani ɗan maraƙi wanda yake gunji.
نعم. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Suka mai da wani ɗan maraƙi ya zama shine abin bautawa gare su, wanda wannan ɗan maraƙi Musa Samiri shine wanda ya sassaƙa musu shi. Ina daga cikin mutanen Annabi Musa, saboda ya yi wayo, ya fahimci abin da ya fahimta daga sirrin annabawa. Wato asalinsa shi mutum ne wanda uwarsa ta je ta samo shi a cikin daji, ba ɗa ne na halal ba. To kuma sai ya zama aka haife shi, da ta haife shi sai ta je ta jefar da shi a cikin daji. Ina dajin nan sai kuma Ubangiji duk yana so ya bayyana wata aya a kansa, sai aka umarci mala'ika Jibril aka ce dinga renansa. Sai Jibril ya zama lokaci lokaci sai ya hau kan godiya, sai ya tako, sai ya zo, sai ya dinga ba shi nono, sai ya sa masa ɗan yatsa. In ya zo a sifan mutane yake zuwa, sai ya sa masa ɗan yatsansa, babban ɗan yatsa, sai ya dinga tsotson nono daga cikin Jibrilu. Da haka ya rayu har ya ƙarfi, har ya ƙarfi, ya fara fahimtar al'amura, ya fara gane yadda abubuwa suke. To sai ya la'akari, sai ya lura wannan godiya da Jibrilu ke zuwa a kanta, in ya tafi sai ya ga ƙasar inda ta taka, sai ya ga taɓa tana ɗan motsi haka, tana motsi, tana motsi, tana motsi, sai ya gane cewa rai ne a ciki.
نعم.
To shine sai ya sassaƙa wannan ɗan maraƙi, sai ya ce bara shi ku zai dabara, idan Annabi Musa ya tafi karɓo a taura ya rabu da mutanensa, sai ya juyar da su gaban bautawa Allah. Sai ya ƙera ɗan maraƙi, wato wanda yake na ɗan saniya, ya yi masa kan zinare, sai ya ɗebo wannan yanki na ƙasa na turɓaya sai ya sa a cikin bakinsa. To da ya sa wannan ƙasa cikin bakinsa, saboda akwai rai a cikin wannan ƙasa, sai ɗan maraƙin nan lokaci lokaci sai yana gunji, yana kuka haka. To wannan kuka da yake yi, su kuma mutanen sai aka ɗauke hankalinsu a nan. Tun da ake gunki ba su taɓa ganin gunkin da yake motsi yake sauti ba sai wannan ɗan maraƙin. Saboda haka da suka ga haka sai ce musu, to ai wannan shine Ubangijinku, shine ubangijin shi kansa ma Annabi Musa. Sai ya manta ya tafi neman wani abu. Saboda haka wannan za su dinga bautawa.
سبحان الله.
Ya ja hankalinsu a kansa.
نعم.
Abin mamaki shine irin yadda kullum muke faɗar cewa duk abin da yake da albarka, to lallai za ka samu abin da ya dangance shi ma sai ya samu wani yanki na albarka. Wannan magana da ake ta godiya da Jibril yake hawanta ya zo da ita, in ta taka guri sai a dinga samun rai a cikin inda ta taka a ƙasa. Me yasa wannan godiya ta bambanta ake samun wannan abin mamakin da gare ta ba kamar da ake samu a sauran godiyoyi ba? Saboda me? Saboda ta Jibril ce. Saboda haka duk abin da ya danganta zuwa mai arziki sai ya samu wani yanki na arziki. Wa man intama li zawi sa'adati sa'adi, wanda duk ya jingine zuwa ma'abuta arziki sai ya ga sai ya yi arzikin. To ga godiya ta samu albarka cewa Jibril yana hawanta, har sai ta taka guri sai a samu rai a inda take takawa, wanda sauran godiyoyi ba sa waɗannan abubuwa. To saboda haka yaya za a ce kuma jakin manzon Allah zai zama fiye da na kowa ba? Ya dawakinsu da raƙumansu ba za su zama daban da na kowa ba? Ai manzon Allah gaba yake da Jibrilu a gurin Ubangiji. To saboda haka duk abin da aka ce wannan na mai albarka ne, to sai kaga ya samu wani bambanci wanda zai bambanta shi da sauran abubuwa. Shi ma akwai wani albarka tana nasarsa.
نعم.
Na'am.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Kuma Ubangiji a irin ƙudurarsa, shi Musa Samiri gashi mala'ika Jibrilu shi ne ya rene shi, shi ya rene shi, wanda yake zuwa wa annabawa da wahayi, shi ya rene shi, amma sai gashi an rubuta masa ya mutu yana kafiri. Shi ku Annabi Musa da ya tashi sai ya zama ya tashi ana renansa, renansa Fir'auni ne ya rene shi. Wanda Fir'auni ya rena sai ya zama annabi mursali, wanda Jibrilu ya rena shi kuma sai ya zama kafiri dan wuta. Saboda haka ita shari'a ta Allah ganin dama shi kawai, ba wai dan ka fito a gidan shari'a lalle ka samu shari'a ba. Sai ta yi wanda ya fito a gidan shari'a bai samu shari'a ba, wanda ya fito kuma a gidan ba gidan shari'a ba sai Allah ya bashi, kamar da ya faru a nan. Shi ne masana suke waƙewa suna cewa wato idal mar'u lam yukhlaq sa'idan min al'adal faqad khaba man rabba wa khaba al-mu'ammalu. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursalu.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Shin bai su duba sun gani cewa wannan dan maraki da yake gunji har suke cewa za su bauta masa? Ai sai su duba su ga cewa baya magana a gare su, sannan baya shirya su zuwa wani tafarki na tsira.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Suka riƙe shi abin bauta, suka zama masu yin zalunci.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Lokacin da aka jefar da shi daga hannun nan nasu, shi wannan dan maraƙi, suka tabbatar da cewa sun bace bayan dawowar Annabi Musa, sai suka ce wallahi idan ubangijinsu bai musu rahama ba, in bai ji kansu ba, za su kasance daga taɓaɓɓu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
A lokacin da Annabi Musa ya komo zuwa mutanensa ina mai baƙin ciki, ina mai fushi na abin da ya ga sanyi, sai yake cewa da Annabi Haruna, tur da abin da ka zama halifa ta a cikinsa, ya zan ban maka amanan mutane sannan ka bar su kuma su dinga bautawa wani Allah bayan na tafi?
أعجلتم أمر ربكم.
Yace da mutanensa, kun yi garajen lamarin Ubangijinku ne, na tafi in kawo muku zancen Allah, sannan bayan na tafi sannan ku dinga bauta wani Allah.
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Saboda tsananin fushi, Annabi Musa a tauran ma da ya karɓo ta daga Allah subhanahu wataala, dan fushin ya dawo ya tada mutanen suna bauta wani Allah, bai san da ya jefar da ita ba. Allah ne da suka karere, ya kama wato gemun dan uwansa Annabi Harun da hannunsa na hagu, ya kama kansa da hannunsa na dama, yana jijjiga gashinsa, ina gaya masa magana.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Haka annabawa suke, in kana so ka ga fushin su dama ka taɓo Allah. An taɓa Ubangiji kuma yanzu a ga fushin za su rikice a rasa kansu. Gashi Annabi Haruna nan wansa ne, amma saboda ya kuskuro da shi tsakaninsa da Allah, sai gashi ya ine masa irin wannan abin da aka faɗa. Ya kama gashin kansa, ya kama gemu, sai na girgizawa, dan me za ka yi mu haka? Ya zan baka wani mutane in dawo in tara sana bauta wani Allah? Yace ya dan uwana, mutanen nan sun rena ni, sun kusa ma su kashe ni.
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Yace ya Annabi Musa, kada ka sa magauta su mun dariyar gangan ku, kada kuma ka tara ni tare da mutane azzalimai waɗanda suka bauta wani Allah.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك.
To yana jin wannan hanzari na Annabi Harunu, sai ya karɓi wannan uzuri nasa cewa sun rena shi, yayi yayi hana su wannan abin, sun ki hannuwa. To sai ce Allah ka gafara ga dan uwana kuma ka shigar da ni da shi cikin rahamarka.
وأنت أرحم الراحمين.
Ubangiji, kai ne mafi rahama ga masu jin kai.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Hakika waɗanda suka mai da ɗan maraƙi abin bauta, da sannu fushin Allah zai same su da ƙasƙanci a cikin rayuwar duniya.
وكذلك نجزي المفترين.
Kamar haka muke saka wa masu ƙagawa Allah ƙarya.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Lalle waɗanda suka aikata ayyuka munana sannan suka tuba bayan wannan suka ba da gaskiya da Allah, hakika Ubangijinka mai gafara ne mai jin kai gare su.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Lokacin da wannan fushi kuma ya sauka gaban Annabi Musa, ya zama ya huce, to kuma sai ibi tattaro waɗannan alluna nasa wanda ya je karɓo, wanda a cikinta akwai abin da aka rubuta na Attaura wanda ya zo musu da ita, akwai shiriya da rahama waɗanda suke tsoron ubangijinsu.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Annabi Musa ya zaɓi mutanensa mutum 70 bayan dawowarsa daga wannan alkawari na jin zancen Ubangiji.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Lokacin da girgizar ƙasa ta kama su, sai Annabi Musa yake cewa ya Ubangiji na, inda ka ga dama da sai ka halakar da su tun gabanin dawowa ta, hanni ma din da sai Allah sai ka halakar da mu baki ɗayan ka ga dama.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, amma kada ka halakar da mu saboda abin da wawayen mu suka yi na bautawa dan barki bayan na taho zuwa jin zancen ka.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Wannan bauta ta dan maraki da suka yi bai kasance ba sai dai jarraba ka ce da kake ɓadda wanda kaga dama da ita, kake shiryar da wanda kaga dama da ita daga bayanka.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Ubangiji, kai ne majibincin al'amuranmu, sai kai gafara gare mu ka ji kanmu. Allah, kai ne fiyayyen masu yin gafara.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Allah, ka rubuta mana lada kyakkyawa cikin wannan gida na duniya, sannan ka ba mu makoma kyakkyawa a ranar lahira.
إنا هدنا إليك.
Ce hakika mu mun tuba zuwa gare ka.
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Allah ya ce azabata ina samun wanda na ga dama da ita.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Amma rahamata ta yalwaci komai a duniya.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Da sannu zan rubuta wannan rahama ga waɗanda suke jin tsoron Ubangiji, sannan suke ba da zakka, waɗanda suke sakankancewa da ayoyin nan na Ubangijinsu.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Su ne waɗanda suke bin annabi wanda yake mai takama da wahayi, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kullum muna jaddada tambihi a nan, annabiyul ummi ba daidai ne fasarar da ake masa a ce annabi ba uwa ba. Annabi ba uwa, wannan fasarar ba ta dace da wannan gurin ba. Fasara ta hakika shine annabi mai takama da wahayi, al'ummiyu mai takama da wahayi, wanda baya rubutawa baya karanta dan yana takama da wahayi. Wahayi shine yake wadatar da shi gaban rubutun da karatun. Baya rubuta baya karantawa ba dan bai iya ba. Ya fi kowa sani yadda ake rubutu, ya fi kowa sani yadda ake karatu, amma Allah ya masa izinin ya wannan ba. Saboda hikimar mai, saboda idan da aka bashi alkur'ani, idan da an samu kafin a bashi alkur'anin nan yana rubutawa yana karantawa, to ba za su yadda ba, cewa za su shi kirkiro ya rubuta. Saboda haka Allah ya shirya hikimarsa a kansa cewa kada ya dinga rubutawa, kada ya dinga karantawa. Ba su taɓa jin ya rubuta wani abu ba, ba taɓa jin ya karanta wani abu ba. Ba wai dan bai iya ba, saboda hikimar a bashi alkur'ani a ga wanda baya rubutu baya karatu ya zo da abin da ya gagari mai rubutu da karatu, shine alkur'ani. Kuma ya zama wata mu'jiza a ga gashi ya zo da shi. Shi yasa Ubangiji ya hana shi rubuta da karantawa din. Amma idan mutum ya kalli hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin yadda ake rubutu, yadda yake cewa an za a rubuta bismillahir rahmanir rahim, shi ke cewa ga yadda za a rubuta ta. Alif ɗin nan ku tsaye da shi tak, a tsitsaya sosai, an tashi lamun nan a kyautata ta, ha'in nan a fidda ita sosai. Yana bayanin yadda za ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Duk gwaninta rubutu ba zai iya sifanta maka yadda manzon Allah yake sifanta yadda ake rubuta bismillah ba. Saboda haka wannan ya nuna cewa ya iya, ya sani tangaran, kawai baya yi ne dan wata hikima da Allah ya ce kada ya yi din saboda ita. Sallallahu alaihi wasallam.
الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Waɗanda suke bin annabi mai takama da wahayi, waɗanda suke samun su a rubuce nan gare su a cikin Attaura da Injila.
يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Yana musu umarni da kyakkyawa, yana hana su ga abin da yake mummuna, yana halatta musu daɗaɗa, sannan yana haramta musu miyagu kamar cin mushe da wanansa. Ina ɗauke musu nauye-nauye da kuma kukumai waɗanda aka ɗora musu kamar kashe kai yayin tuba da yanke wato najasa tufafi sanda ya zama najasa ta taɓa ta, ya zama duk ya ɗauke musu wannan.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da shi, suka girmama shi, suka taimake shi, sannan suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi wanda shi ne Alƙur'ani, waɗannan su ne marabauta.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Ce ne ya ku mutane, hakika ni manzo ne na Allah zuwa gare ku baki ɗayanku, sarkin da mulkin mai da ƙasa ya tabbata a gare shi.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, shine mai rayawa, shine mai kashewa.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Sai ku ba da gaskiya da Allah da manzansa, annabi mai takama da wahayi, wannan da yake ba da gaskiya da Allah da kalmominsa shine Alkur'ani, sannan ku bi shi don ku samu shiriya.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Akwai daga cikin mutanen Annabi Musa akwai waɗansu al'ummatai da suke shiryawa zuwa gaskiya, sannan kuma suke adalci a cikin hukuncin nan nasu.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Muka rarraba Banu Isra'ila halin kasancewarsu al'ummatai guda 12.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Muke wahayi zuwa Annabi Musa cewa lokacin da ya nemi shayarwa ga mutanensa, aka ce ya Annabi Musa, ka doki wannan sanda da yake hannunka, wato wannan dutse da ke hannunka da sandan da yake hannunka.
فانبجست منه 12 عينا.
Da ya doki wannan dutse da yake hannunsa, sai daniya 12 ta balle da ruwa daga cikinsa.
قد علم كل أناس مشربهم.
Wanda kowanne mutane daga cikinsu ya zama sun ɗauki tafarki daga wato idaniya guda ɗayan nan wanda za su dinga sha daga ciki.
وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Muka sanya musu inuwa da girgije a cikin wannan daji na ɗimuwa da zafin rana, sannan muka sauka musu da alawar mannu da salwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce da su ku ci daga daɗaɗɗen abin da muka arzuta muku.
وما ظلمونا.
Ba su zalunce mu da komai ban ji Allah.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance kawukansu suke zalunta.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم.
Ka ambata yayin da aka ce musu ku shiga cikin wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdisi, sannan ku ci duk abin da kuke so ku ci a cikinta, kuma sannan ku faɗi abin da yake kyakkyawa, ku shiga kuna masu risinawa, kuna masu sunkuyawa ga Ubangiji, kuna cewa kuna masu neman gafar Allah. Da kun yi wannan za mu kankare muku miyagun ayyukanku.
سنزيد المحسنين.
Da sannu za mu ƙara wa masu kyautatawa cikin lada.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم.
Sai waɗanda suka yi wa kansu zalunci suka saba maganar da aka ce da su su yi, maimakon su shiga suna cewa Allahumma ghfir lana, suka shiga suna cewa habbatun fi sha'aratin, ƙwaya cikin gashi. Maimakon su shiga suna risinawa suna sajada ga Allah, suka shiga wato suna jan duwawu, wato dan su akasta abin da Allah ya ce da su su yi.
سبحان الله. فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To sai muka saukan musu wani yanki na azaba daga sama saboda abin da suke zaluntar kawukansu da shi.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تاتيهم.
Ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama don kurewa gare su a bisa halin mutanen alƙaryar nan waɗanda suke gefen kogin Kulzumu, yayin da ya zama suka yi shishigi da yin farauta kifaye a ranar Asabar wanda aka hane su yi a ciki. Sai ya zama ran Asabar ɗin nan da aka hane su, sai kifayen su dinga zo musu na masu yin bambaro, su shigo su yi sama sama akan ruwa don su jawo hankalinsu.
نعم نعم.
Amma ran da ba a hane su yin wannan farauta ba, ya zama kifayen ba sa zuwa gefen ruwa.
سبحان الله.
Allah ya yi wannan don ya jarraba su ne.
نعم. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Kamar haka muke jarraba su saboda abin da ke saba wa Allah da shi.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Yayin da wani yanki daga cikin su ya ce, me yasa kuke wa mutane wa'azi waɗanda idan Allah ya ga dama halakar da su zai yi, ko kuma ya musu azaba, azaba matsananciya?
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Suka je sun yi wannan wa'azi ne gare su don yin hanzari, don ki hanzari gare su ga Ubangiji, don kada su ce babu wanda ya hana su a san da suke farautar nan da Allah ya ce kada su yi. Kuma su ne musu wannan wa'azi ne don watakila ko sa bar wannan farauta.
نعم. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء.
Lokacin da suka bar abin da ake musu wa'azi da shi, to waɗanda suke cewa da su kada su yi wannan farauta, suka hana su yi wannan farauta da Allah ya ce kada a yi, sai Allah ya tsirar da su.
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Su kuwa waɗanda suke wannan farauta da aka ce kada su yi ta a ranar Asabar, kar su kama kifayen nan, Allah sai ya halakar da su. Amma waɗanda suke masu wa'azi suka ce kada su yi abin da Allah ya ce da su kada su yi, su kuma Allah ya tsira da su, bai halakar da su ba.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Lokacin da mutanen nan suka yi girman kai gabaran abin da aka hane su gabaransa, shine farautar kifaye, sai muka ce da su ku zama burrai wulakantattu.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Ka sanar yayin da ubangijin ka ya shela da cewa lalle zai dinga aiko wa Yahudawa har zuwa ran alkiyama duk wanda zai dinga ɗanɗana musu mummunan azaba har zuwa ran alkiyama.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wannan alkawari ko Allah ya cika shi cewa zai dinga aiko wanda zai dinga ɗanɗana wa Yahudu azaba akai akai. Ya zama Ubangiji subhanahu wataala ya jarabe su da abubuwa da dama. An taɓa aiko musu Annabi Sulaimanu, ya zo ya yi kace-kace da su. Bayansa Bukhtu Nasar ya zo ya ragarga da wannan gari nasu, kuma ya dinga farauce su, yana sa su aka saka dinga ba da jizya, ina ribace bayi daga cikinsu. Haka aka dinga musu. Sannan kuma a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kore su daga dukkanin jazirar Larabawa, duk ya kaɗe su. To kuma yanzu suka komo inda suke. To wannan alƙawari da Allah ya yi na cewa duk bayan shekara 100 zai dinga jarraba su da wani bala'i, ba shakka alƙawarin ya cika. Sanda aka yi yaƙin Iraki wancan na farko, ai an ga da aka dinga jefa musu bama-bamai, fashewa suka bar ƙasar. Aka dinga aika musu da makamai har cikin ƙasar, hedikwata ƙasarsu. An hana su zauna lafiya. Yadda suka hana musulmi zauna lafiya, su ma Allah ba zai musu zauna lafiya ba. To kuma inda duk shekara 100 ta yi, akwai bala'in da Allah zai jarrabe su da shi. Haka Allah zai taimu musu har zuwa alƙiyama.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Lallai ubangijin kan mai garajen hukuma ne ga wanda ya saɓe shi, lallai mai gafara ne ga ma'abota da su mai jin kai gare su.
وقطعناهم في الأرض أمما.
Muka rarraba su suka zama al'umma daban-daban a bayan ƙasa, su Yahudawa.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Daga cikin Yahudu akwai managarta bayi waɗanda sun ba da gaskiya da Allah, irin su Sayyidina Abdullahi dan Salamu da irin sa abokansa wanda duk sun musulunta. Sannan kuma akwai waɗanda suke kafirai.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Mun dinga jarraba su da ni'imomi da kuma abin da yake na azabar Allah dan su komo ga wurin fasikancin su.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب ياخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله ياخذوه.
Sai waɗansu masu maiwa na baya suka maye a bayansu, waɗanda suke gadon Attaura daga iyayen nan nasu, waɗanda suke ɗaukan ɗan amfani ƙanƙani wanda yake makaskanci, kuma suna halatta abin da Allah bai halatta ba, suna haramta abin da Allah bai haramta ba. Sannan suna cewa abin da suke aikata waɗannan za a yi musu gafararsa.
وإن يأتهم عرض مثله ياخذوه.
Idan wani amfani ya zo musu irin misalinsa, sai su karɓa daga gare shi.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق.
Shin ba a riƙe alƙawari ne gare su ba a cikin littafi cewa kada su faɗa wa Allah komai sai abin da yake na gaskiya?
ودرسوا ما فيه.
Sannan sun karanta abin da ke cikin Attauran nan, sun fahimce shi.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi idan lahira shi ya fi alkhairi ga waɗanda suke jin tsoron Allah.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba kwa fahimtar wannan?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Waɗanda suke kankamewa da littafin nan na Ubangiji, sannan suke tsaye da sallah da haƙoƙinta daga cikin Yahudu da wasunsu, hakika mun ba mu tozarta ladan masu kyakkyawan aiki.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ka ambata yayin da muka ɗauko dutsen Ɗuru a kansu, muna tsoratar da su wato da faɗowarsa a kansu, muka yi zama kamar misalin inuwa a kansu, kuma suka tabbatar da cewa zai auku a kansu ne.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Muka ce da su ku riƙe abin da muka ba ku da kulawa da ƙarfi, shine Attaura, ku tuna abin da ke cikinsa da yin aiki da shi, ko kuma dan saboda ko kwa samu tsoron nan na Ubangiji.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى.
Ambata ya sallallahu alaihi wasallam a ran da Ubangijinka ya riƙe alƙawari daga 'ya'yan Annabi Adamu tun suna cikin tsatso na iyayensu da kakanninsu da zuriyoyin nan nasu, ya zama wato duk kowane mutum iya abin da zai haifa na 'ya'yansa da jikokinsa an dundunkule shi, an ɗaɗɗora su a cikin tsatsansa, an cinkushe su misalin kamar ƙwayar zarra, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. Ya zama ƙwayukan nan waɗanda za su zama muminai za su fito su imani da Allah, sai suka zama farare, waɗanda kuma za su zama masu kafircewa da Allah suka zama baƙaƙe. To tun a wannan alamu na alamu zarri ya zama Ubangiji ya yanke hanzarin kowa, Yake magana da mutane suna cikin wannan hali na kamar ƙwayar zarra a cikin tsatsannin na kakanninsu da iyayensu. Yace musu, yanzu za ku shaida a bisa kawukanku da cewa ni ne mahaliccinku, ni ne Allah wanda na yi ku? Duka mumine suka ce, i Ubangiji, za mu shaida, za mu yadda kai kaɗai za mu bautawa.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Ubangiji ya ce ku shaida akan haka. Suka ce, Ubangiji, mun shaida, lallai za mu zama masu bauta gare ka in mun sauka a filin duniya. Kuma Ubangiji ya ce, to bayan kun shaida ɗin nan, to kuma ni ma mai shaida ne akan haka. Allah ya ce na yi muku haka dan kada ku zo duniya ku ce, Ubangiji, ai baka aiko mana masu kira zuwa gare mu wanda za su tsoratar da mu abin da yake na saba maka ba. Saboda haka Allah ya yanke hanzarin kowa kafin ma ya aiko manzanni, ya yanke hanzarin kowa tun cikin alamun zarri. Kuma kowa a san da ake wannan magana da shi yana iya fahimtar me Allah yake faɗa masa, da kafirin da musulmin.
نعم.
Kuma a misalin na Amanul Araki a filin Arafa, a nan Ubangiji ya wannan ƙudurar tasa da ya yi, kamar da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Ubangiji ya zantar da ku a cikin alamu zarri, kuna cikin tsatso da kakan, wato tsatso na kakanninku, ya tabbatar muku da wahadaniyarsa, kuma kun ɗauki alƙawarin cewa za ku bauta wa Allah shi kadai. To Ubangiji ya muku haka ne dan kar ku fito ku ce ai Ubangiji an yi shirka ne da Allah saboda an ga iyaye sun yi. To saboda haka Ubangiji ya ce ya yanke wannan hanzarin dan kar mutane su dinga cewa sun dakata iyayensu da kakanninsu ya zama sun bauta wa wani Allah.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ubangiji ya yi haka, ya yanke hanzarin kowa dan kada mutane su ce da Allah, Allah kar ka halakar da mu saboda abin da maɓannata suka aikata.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Kamar haka muke bayyana ayoyi don mutane su komo zuwa amfani da su da ba da gaskiya.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ba Yahudu labarin wannan da muka ba shi ayoyinmu, amma sai ya zare kansa daga waɗannan ayoyi, wato ya fita da kafirci, irin yadda macijiya take zamewa daga cikin tsohuwar fatar ta ta yi sabuwa. Shine Bal'amu dan Ba'ura, ina daga cikin manya-manyan malaman Banu Isra'ila. To sai aka je aka haɗo kai, aka zo gunsa, aka ba shi kuɗi, aka ce yana da laƙani, ya yi wa Annabi Musa bakar addu'a dan ya yi maganin Annabi Musa. Aka ba shi wannan kuɗi ya karɓa, yana buɗe baki zai wannan laƙani, zai bakar addu'a ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai Allah ya zazzago da harshensa. Harshen ya zazzago ya dinga lage-lage irin yadda kare yake, wanda a irin abin da duk Allah ya halitta an ce babu dabba da Allah ya jarabe ta da wannan wulakancin da kaskancin sai kare. Ya dinga sassako harshe yana karkaɗa shi, wani yawo yana zuba. Kare ne kada Allah ya jarabe shi da wannan bala'i. To sai ya zama Bal'amu abin da Allah ya masa kenan a sakamakon bakar addu'a ya ta sama yi wa Annabi Musa.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Sai shaidan ya bi shi, shi Bal'amu dan Ba'ura, sai ya zama daga cikin halakakku.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
To yaya kuma wanda zai iya buɗe baki ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ya zai wanye lafiya? An yi wa Annabi Musa bakar addu'a ba amma ba shi addu'a ba, an buɗe baki za a yi ga abin da Allah ya yi wa mai wannan bakar addu'a. To yaya kuma wanda yake ganin abu ne sassauƙa gare shi ya buɗe baki ya soki ma'aikin Allah, ko ya faɗi bakar magana a gare shi, ko kuma akan sahabbansa ko waɗansu bayan Allah na gari? Akwai haɗari babba a cikin faɗin abin da ke ba na alkhairi ba ga ma'abuta girma gurin Allah, sawan annabawa ne ko waliye ne, kowa ya ta kansa. Duka abin da ya kai ga cewa za a faɗi abin da yake ba na alkhairi ba akan ma'abuta albarka, kar mutum ya yadda bakinsa ya shiga cikin wannan abu, dan za a shiga cikin bala'i, kuma tun daga duniya ba za a wanye lafiya ba kafin kuma a je lahira a game da azabar Allah. Masana sun faɗa ba a taɓa ganin wanda Allah ya hore masa cin mutuncin bayan Allah sannan ya cika da imani ba. Shehu Jalilul Bagdadi ya yi wannan magana tun wato gabanin bayyana Sidi Abdulkadir. Ina cewa an jarraba, an jarraba, duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da cin mutuncin bayan Allah ba gaira ba dalili, to wannan baya wanyewa lafiya, ba kuma ya cikawa da imani. To kuma ga abubuwan nan dai Allah yana ta nuna su a filin duniya. Mu ma a nan za ka ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan bala'in to baya gama lafiya. Masu girma gurin Allah kawai samun lafiya ka nemi albarkacin su ka zama da su lafiya, shikenan sai a samu yadda ake so.
Allah kiyashe mu.
آمين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ya ce inda mun ga dama sai mu ɗaukaka Bal'amu ɗan Ba'ura da addu'arsa ya zuwa matsayin malamai na ƙwarai, sai mu sa shi ya aiki mai kyau kuma ya addu'a kyakkyawa ga Annabi Musa. Amma sai ba a yi masa haka ba.
نعم. ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Sai dai shi Bal'amu ɗan Ba'ura ya nausa ne zuwa duniya, sai ya musan zuciyarsa har ya ga cewa a bashi kuɗi ya bakar addu'a ga annabin Allah.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Sai gashi misalinsa, sai Allah ya mai da shi misalinsa kan misalin kare. Wannan ka ɗora masa kaya sai dinga lagalagi da harshensa yana zubar da yawo, kaya suna kansa. In ma ka ƙyale shi baka ɗora masa komai ba, sai dinga laglag da harshensa yana zubar da wannan yawo a tsaye, shi ma haka ya dinga yi.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Wannan shine misalin waɗanda suka karyata da ayoyin nan namu.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ta labarta wa mutane waɗannan ayoyi dan wataƙila mutane sa yi tunani su san irin abin da ya kamace su.
ساء مثلا القوم الذين
Ka duba Alƙur'ani, Allah ne yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan ayoyi, ina cewa ya gaya wa Yahudu. To mu kuma yanzu sai ka ɗauko Alƙur'anin ka ga cewa misalin sai ka ce yanzu aka saukar da shi. Duk wannan wa'azin da Allah yake cewa a yau Yahudawa, to akwai masu buƙatar wannan wa'azin daidai wannan lokacin. Sai gashi Alƙur'ani yana magana, yana tuna abin da Allah ya yi a sanda aka yi wa bayan Allah ta'addanci, kuma yana tunatar da mu a yanzu mu ma ta kanmu ga abin da ya faru a baya, kuma har yanzu Allah da yana nan shine Allah har gobe har jibi har ila mala nihayata. Saboda haka Allah bai taɓa saba abin da yake a kansa na daga abin da ya ajiye wa ka'ida a kansa ba.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu ya mugusta, sannan misalin waɗanda suke zaluntar kawukansu ya munana.
من يهد الله فهو المهتدي.
Duk wanda Allah ya shirye shi shine shiryayye.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Duk wanda Allah ya tabar da shi, waɗannan su ne taɓaɓɓu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Lalle Allah ya ce ya tanadar wa jahannama yawanci daga mutane da aljannu. Akwai waɗanda dama ya kera su ne kawai don ya sa su a cikinta.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am. Waɗannan mutane ya kasance suna da zukata amma ba sa fahimtar gaskiya da su, suna da idanuna amma ba sa ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da su.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Waɗancanan ka dai sun kasance misalin su bai kasance ba sai kamar dabbobi, kai bar ma dai su ne mafi ɓacewa daga dabbobi ɗin.
أولئك هم الغافلون.
Waɗancanan ka su ne marabkana.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Sunaye kyawawa guda 101 sun tabbata ga Allah, ku kirawo shi da su.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Ku ƙyale waɗanda suke kangarewa cikin sunayen Allah, kada ku dakata su.
سيجزون
Yayin da za su duba sunan Allahu sai sun kira wani gunki kuma Latu, sun fidda Latu daga sunan Allahu, suka ɗauko sunan Allah Al'azizu suka ce su ma sun yi wani abu shi Uzza, suka ɗauko sunan Allah Almannanu suka ce sun yi wani abu shi Manatu. Wai suna kwatanta sunan Allah da sunan gumaka. Allah ya ce ku rabu da masu wannan, kar ku dakata su.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Da sannu za a saka musu abin da suke aikatawa a lahira.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga waɗanda muka halitta akwai al'ummatai waɗanda suke shiryawa da gaskiya sannan suke hukunci da ita.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Waɗanda suka karyata da ayoyinmu na Alƙur'ani, da sannu za mu yi musu maƙarƙashiya, mu kama su a hankali a hankali ta yadda ba sa zato.
وأملي لهم.
Allah ya ce yana nan yana musu jinkiri, yana jinkirta musu.
إن كيدي متين.
Domin lalle kaidin Allah ya ce mai ƙarfi ne, ba wanda zai iya masa.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة.
Shin me yasa ba su yi tunani ba? Su duba su gane cewa abokinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu wani abu na aljanna da ya shafe shi.
إن هو إلا نذير مبين.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba sai mai maganin aljan, sai kuma manzo mai gargaɗi ga wanda yake tsoron Ubangiji, mai bayyana gargaɗi gare shi.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Na'am. Shin me yasa ba su duba ba ne zuwa abin da yake na tsarin nan na mulkin Ubangiji a cikin sammai da ƙasai, daga abin da Allah ya halitta na komai wanda yake nuna wahadaniyan nan tasa da kare takarsa, sannan kuma su duba su ce su gani cewa watakila ta yiwu ajalinsu ya kusanto.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Da wani zance ne za su ba da gaskiya bayan zancen Ubangiji?
من يضلل الله فلا هادي له.
Duk wanda Allah ya ɓad da shi ba ka samun mai shirewa gare shi.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin su suna diriri cewa cikin shishigensu.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها.
Suna tambaye ka ya sallallahu alaihi wasallama cewa yaushe ne lokacin alkiyama.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Sai ne hakika iliminta da sanda za ta kasance ya tabbata nan ga Ubangiji na, babu wanda yake da ikon yayewa ga sanin lokacin ta sai shi kadai.
ثقلت في السماوات والأرض.
Lamarin alkiyama ya girmama a cikin sammai, ya girmama a cikin ƙasai. Yadda mu mutane muke tsoron alkiyama, haka ma sammai suke tsoronta da abin da yake cikinsu, da duk mala'ikun nan da rana da wata duk a tsorace suke da wannan ranar, dan sun san ita ce ranar mutuwarsu, bindige su Allah zai.
لا تأتي لا إله إلا الله.
Haka kuma san wato ƙasai su ma guda bakwai, yadda muke tsoronta su ma haka suke tsoronta.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Ita alkiyama ba za ta zo muku ba sai ba da tanadi ba, wato abin da ake cewa barabe, lokacin da mutum baya zato baya tsammani, shikenan sai ya gan shi a cikinta. Irin yadda dai ake sanya misali da abin da ake na janye wutar lantarkin nan, kawai sai kana cikin ni'ima, kana cikin aminci da haske, ana ganin gaba ana ganin baya, ɗuf sai ga an ɗauke wutar nan, sai ko tafin hannunka baka gani. To haka alƙiyama za ta kasance.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Suna tambaye ka ya sallallahu alaihi wasallama kan lokacinta, kai ka ce kai mai nannacewa ne akan sanin lokacin tata nata, har ma ka san sanda za a yi.
قل إنما علمها عند الله.
Sai ne ku daina naci a gare ni, sanin lokacin alkiyama ya tabbata ga Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin haka.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Sai ne ba na mallakar amfani ko cuta a kan kaina, ba na ije wa kaina wani abin da yake na cuta, ba na iya jawo wa kaina wani abin da yake na amfani sai abin da Allah ya so gare ni.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Da dai na kasance na san abin da yake na gaibu gabanin Ubangiji bai sanar da ni gaibu ba, to da sai in dinga yawaita abin da yake na alkhairi, da abin da yake mummuna da bai shafe ni ba.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Sai ne ni ban kasance ba sai mai gargaɗi ne da kuma mai wa'azi ne, mai albishin ne ga waɗanda suke ba da gaskiya.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Shi ne sarkin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shi ne Annabi Adamu, sannan ya halicci matarsa daga jikinsa don isa mu nutsuwa zuwa gare ta.
فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Lokacin da Annabi Adamu ya kusance ta, sai ta samu wani ciki wanda yake ciki mai sauƙi, shine nudufa, lokacin yana maniyi, kuma sai ta dinga yawo da shi tana kaiwa tana kawowa saboda sauƙinsa bai nauyi ba a sannan.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Amma lokacin da wannan ciki ya girma, ta dinga jin nauyinsa a cikin cikinta, ta tabbatar da cewa ɗa ne, to sai take cewa to kuma Ubangiji muna roƙon ka ba mu ɗa wanda yake managarci, in ka ba mu ɗa managarci za mu kasance daga cikin masu godiya gare ka. Suna tana a roƙon cewa ɗan nan ya zama ɗa ne, saboda abin da yake faruwa a nan wannan shine farkon haihuwarta.
نعم.
Ita ta san ba ta haka ta samu ba, ba ta ganin an haihu a irin haihuwa yadda mata suke ba, to ta ji nauyi a cikinta, sai take jin tsoron ta yiwu ya zama ko jaki za ta haifa ko doki ko wani abu. Ba ta ɗauka cewa haihuwar irin yadda ake yin ta haka za a yi ba. Shi ne take cewa Allah ya sa abin da za a haifa ya zama mutum ne, ɗa ne.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما.
Lokacin da Allah ya ba su ɗa managarci, sai kuma suka sanya wa Allah tarayya a cikin suna a abin da ya ba su.
نعم. نعم.
Maimakon su sa masa Abdullahi, sai suka dinga masa Abdulharith.
نعم.
فتعالى الله عما يشركون.
Allah ya girmama gaban abin da ake shirkantawa.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Dan me mutane su shirkanta abin da baya halittar komai, su ne ma ake halittar su?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Ba za su iya taimakon kawukansu ba, ba za su iya taimakon waɗansu su ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Inda za ku kirawo gumakan nan zuwa shirya, ba za su iya bin ku ba.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Daidai ne gare ku, kun kirawo gumakan nan ko ba ku kira wasu ba, kun yi kawai, kun yi shiru gare su.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Hakika waɗanda kuke bautawa ba Allah ba gumaka, su ma bayi ne na Allah ababen mallaka kamar ku.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
To ku kirawo su ɗin su amsa muku in dai kun kasance masu gaskiya cikin cewa gunki ana kira sai amsa.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Allah ya ce shin gumaka suna da ƙafafuwa da suke tafiya da su, ko kuma suna da hannaye da suke damƙa da su, ko kuma suna da idanduna da suke gani da su, ko kuma suna da kunnuwa da suke jin magana da su? Babu ɗaya daga waɗannan.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce ne musu ku kirawo abokan tarayyan nan taku, sannan ku taru ku haɗa ƙarfi akan halakar da ni, sannan kada ku saurara mun.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Hakika ni mataimaki na, majibincin lamari na shine Allah, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani.
وهو يتولى الصالحين.
Shine yake jibintar managartan bayi.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Su ko waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba za ma su iya taimakon kawukansu ba, ballantana su taimake ku.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا.
In ma da za ku kirawo su zuwa shirya, ba za su iya jin ku ba.
وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Kana ganin gumaka kamar suna duba zuwa gare ka, an musu idan tana kwala-kwala, amma ba sa ganin komai, zanawa kawai aka yi.
خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka riƙi afuwa ga mutane, sannan ka dinga umarni da kyakkyawa, ka bijire ga mutane masu wauta in sun yi maka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Idan wani mai motso wannan ya motso maka ya daga shaidan wanda zai juyar da kai gaban abin da kake a kansa, to sai kai maza maza ka nemi tsari ga Allah, Allah sai ya maka maganinsa.
إنه سميع عليم.
Lalle Allah mai ji ne ga maganarka, masani ne da aikinka.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Hakika waɗanda suke tsoron Allah, idan wani abu ya sauka a gare su daga shaidani, sai su tuna Allah kuma su tuna hukumar Allah. Da zaran shaidan zai ce yi kaza, wanda abin da yake na sabon Allah, sai su tuna abin da yake na hukumar nan ta Ubangiji, sai kaga sun faɗaka, sai su koma zuwa Allah.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يبصرون.
Yan uwansu ne da kafirai suna taimakon su a cikin halaka, sannan su ba sa taƙaitawa cikin taimakon nan nasu.
وإذا لم تاتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
In baka zo musu da aya ba, sai su dinga cewa to dan me ba za ka kirkiro ayan nan a karan kanka ba, ya sallallahu alaihi wasallam?
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Sai ka ce musu ni ba na kirkiro wata aya ko wata mu'jiza a karan kaina, ni ba na bin komai sai abin da ake wahayansa zuwa gare ni daga Ubangiji na.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wannan Alkur'ani hujjoji ne ga mutane daga Ubangijin kusan nan shirya ne, rahama ne ga mutane masu ba da gaskiya.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wannan shine umarnin Ubangiji da yake umarnin kowa da shi. A yayin da ake karatun Alkur'ani, to sai ku kyakkyawan sauraro, sannan ku yi kawai don ku ji zancen Allah, don kuma ku samu rahamar Ubangiji. Shine umarnin da Allah yake yi wa al'umma maza da mata. Duk sanda ake karatun Alkur'ani, to babu abin da ya dace da kowane mumini da Allah illa ya yi shiru ya ji abin da Allah yake faɗa. Sai a yi kawai a sauraron zancen Ubangiji. Ba maganar ana bin mai jan baki, ba maganar a amsa waya, ba magana kuma a zo hatta tunane-tunane na abin da ma zai ɗauki hankalinka daga abin da Allah yake magana da kai bai kamata ka yi ba. Sai mutum ya ɗauka cewa Allah ne yake magana da shi.
Allah ne yake zance da shi. To ai kuwa wanda da yake da daraja a gurinka ba zai yiwu kuma kana magana da shi yana magana da kai sannan kuma ya ga hankalinka yana wani guri ba. Rahama ake so a samu da gafar Ubangiji. To saboda hakan aka yi sabanin haka sai zama kuma abin da ake nema ba za a same shi ba. Saboda haka da kulawa wajen kyakkyawan sauraro ɓangaren maza da ɓangaren mata, da an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to kuma kowa ya aji abin da yake aji zancen Allah.
نعم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا صال ولا تكن من الغافلين.
Ka ambaci Ubangijinka a asirce kana mai kaskantar da kanka, sannan kuma wani yayi kuma kana mai kaskantar da kanka, sannan kuma kana mai asircewa kana yin abin da ke kuma duniyar jihari, wato koma bayan bayyanawa, wato ƙasa ƙasa kenan.
نعم.
A cikin safiya kai a cikin yammaci, kadda yake yadda ka zama daga cikin mara kwana ga wurin ambatan Allah.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه ولا
Lalle waɗannan da suke nan gaba ga Ubangijinka na daga mala'iku ba sa girman kai gaburan bautawa Allah, sannan suna tsarkake Allah gaburan dukkanin abin da bai kamace shi ba, sannan suna yin sajada a gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسألونك عن الأنفال.
Suna tambaya ka ya sallallahu alaihi wa sallama kan daɗe-daɗe na yaƙi da ake samu.
قل الأنفال لله والرسول.
Ce ne ganimomi da ƙare-ƙare da ake samu su sun tabbata ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Sai ku tsoraci Allah ku gyara halin tsakaninku.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Ku Allah ku bi annabinsa in dai kun kasance muminai.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Mun sake komawa dai zuwa waccan ƙadiyya ta wato jazba da Allah ya jarabi Annabi Musa da ita, sanda kharra sa'iqan, sanda ya faɗi yana sume, sanda wannan dutse ya yi bindiga a gabansa. To dama al'ada ce ta muminai, kamar da Allah yake cewa haƙiƙa muminai na gaskiya masu cika cikin imanin su su ne waɗanda da an ce Allah, an ambaci Allah a gabansu, sai ka ga zakatun sun firgita. In ku zuciya ta firgita, to dole sai ga jiki shi ma ya ɗauka. Shine wannan razanin da wato aka ambaci Allah, sunan Allah ya bayyana gaban Annabi Musa, aka yi mai tajalli da abin da ke na zatin Allah, shikenan sai ya faɗi a sume.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Sannan sifa ta biyu ta muminai shine idan an karanta ayoyin Allah a gare su, sai ka ji ayoyin nan suna ƙara musu imani da ban gaskiya ga Allah, sannan suna ƙara dogaro ga Ubangiji. Wannan yana daga cikin abin da mutum zai dinga gwada kansa da shi. Sannan kake zuwa wurin tafsiri kana jin abin da Allah yake faɗa, irin shiryawa da tarbiyya da Allah yake bayarwa, to sai ka dinga tunanin, ka dinga jarraba zuciyarka, ka dinga jin cewa kana samun ƙarin imani, kana samun ƙarin dogaro ga Allah. To in ka ji wannan abin yana samuwa gare ka, to alhamdulillah abin da ake nema ya samu kenan. Idan Ubangiji ya tabbatar da cewa muddin ana jin zancen Allah, ana ƙara samun imani da Allah, ana samun ƙarin jin daɗin amincewa da sakankancewa da Allah.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Shi ne suke cewa idza hataddatil arwahu shauqan ila liqa na'am tarqusul ashbahu ya jahilal ma'ana. Sanda rawuka suka girgiza dan bege zuwa saduwa da Allah, to dole ma gangan jiki ta girgiza. Da an motsa zuciya aka ambaci Allah, ta zama ta girgiza saboda ambatan Allah, sai ga jiki ya motsa. Ina cewa an limu habis sabri wa hiya mashuqatun, za mu iya lazamtar da zuciyarmu mu sa mata haƙuri bayan tana cikin bege zuwa Allah. Wa hal yastati'u sabra min shahadil ma'ana, ai wanda ya ga ma'anar wani abu na zaɗin Allah ba zai iya haƙuri mallaki kansa ga barin ya kasa motsawa ga jin daɗin ambatan Allah ba.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Shi ne suke cewa idza hataddatil arwahu shauqan ila liqa na'am tarqusul ashbahu ya jahilal ma'ana. Sanda rawuka suka girgiza dan bege zuwa saduwa da Allah, to dole ma gangan jiki ta girgiza. Da an motsa zuciya aka ambaci Allah, ta zama ta girgiza saboda ambatan Allah, sai ga jiki ya motsa. Ina cewa an limu habis sabri wa hiya mashuqatun, za mu iya lazamtar da zuciyarmu mu sa mata haƙuri bayan tana cikin bege zuwa Allah. Wa hal yastati'u sabra min shahadil ma'ana, ai wanda ya ga ma'anar wani abu na zaɗin Allah ba zai iya haƙuri mallaki kansa ga barin ya kasa motsawa ga jin daɗin ambatan Allah ba.
Mm.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗanda suke tsaye da sallah, sannan suke ciyarwa daga abin da muka ba su a cikin da'ar Allah.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗancananka su ne muminai na gaskiya.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Darajoji sun tabbata gare su a cikin aljanna nan ga ubangijinsu, da gafara da lada mai girma a cikin aljanna.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق.
Irin yadda Ubangijinka ya fidda kai daga cikin gidanka na Makka da gaskiya.
وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
A halin haƙiƙa yawanci wani yanki daga cikin muminai ba sa son fito wannan da kuka yi. An ce ku hijira ku bar Makka ku tafi Madina, to akwai wanda ba su haka ba, to sai ya zama zuwan nan kuma zai yi muku alkhairi. Kamar yadda abin da za a faɗa yanzu, Allah yana kwatanta tara'iru da nafiru da fitar sahabbai daga Makka a je Madina.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Suna jayayya da kai a cikin abin da ya bayyana gare ka na gaskiya, kai ka ce ana kora su ne zuwa mutuwa suna kallanta.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Yayin da Allah ka ambar sanda Allah yake muku alƙawarin ɗayan jama'a guda biyu, iru da nafiru, cewa Abu Sufyana ya fito da shi da wato ya ɗebo dukiya wadda ya kawo zai zo ci makauniyar riba, sannan bai musulunta ba.
نعم.
To da aka samu labarin ya ɗauko wannan dukiya an labto raƙuma za a taho da ita inda za a ciniki da ita a Makka, sai bayani ya zo wa sahabbai. To shikenan sai aka suka fara tunanin cewa su je a je a riba ce wannan dukiya, kar a bata ta zo, da in ta zo yaƙar manzo Allah za a yi da ita. To sai ya zama kuma su mutanen Makka sai suka samu labarin shirin da ake yi, sai suka tanaji matasa, aka ba su makamai masu ƙarfi, aka ce su je su yi kariya ga wannan dukiya. Shi kuma dukiya sai suka dinga bin gefen kogi gefen kogi, suka canja hanya ba ta yadda ake zaton za su bi ba. Wannan dukiya an bi gefen kogi da ita, wannan kuma matasa masu kariyar dukiya sun taho. To waccan ita dukiyar nan ita ce lami lafiya kawai dukiya ce, wannan kuma matasa akwai makamai tare da su. To Allah yake wasu habbai alƙawarin cewa za su tare ɗaya daga cikin jama'an nan guda biyu, ko dukiya ko jama'a masu makamai.
ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Ubangiji yana so ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, yana so ya tumbuki asalin kafirai. Saboda haka sai ya zama waɗansu yanki daga sahabbai abin da suka fi so, manzo Allah ya ce a bi inda dukiyar nan take, inda lami lafiya ce kawai riba za a samu, ba so a ce abu masu makamai ba. Shi ko Allah abin da yake so abu wannan masu makaman, a je a ƙwace makaman nan, a tabbatar da gaskiya, a raunana su.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Dan Allah ya tabbatar da gaskiya kuma ya lalata ƙarya ko da mujrimai sun ƙi haka.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Ka ambaci yayin da kuke neman taimakon Ubangijinku, sai Allah ya amsa muku da cewa zai taimake ku, zai ba ku mala'iku guda 1000 ababen biyar da junansu.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Daga 1000 aka ƙara su suka zama 3000, ƙarshe ma suka kuma suka zama 5000.
الله.
Allah bai sanya wannan taimako da ya baku na mala'iku ba sai dan albishir gare ku, dan zukatanku su ƙara nutsuwa da samun taimako daga Ubangiji.
وما النصر إلا من عند الله.
Amma taimako bai kasance ba sai daga Allah.
إن الله عزيز حكيم.
Hakika Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Ka tuna lokacin da gyangyaɗi ke ɗaukan ku saboda aminci, bayan kuna cikin tsoro kuma, amma sai Allah ya kawo aminci har ma ya zama kuna iya gyangyaɗi. Ina saukan muku daga sama da ruwa dan ya tsarkake ku daga dukkanin karrai da kuma abin da yake na janaba, ya tafiyar da abin da yake na daudar shedan a tare da ku, kuma ya ɗaure a cikin zukatanku da haƙuri da sakankancewa da taimakon Ubangiji, ya tabbatar da digadigenku akan yashi don kada su zame.
نعم.
Kuma yake wahayi.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Allah yake wahayi zuwa mala'iku, yake aika musu yana cewa ku je ku taimaki musulmi waɗanda suka ba da gaskiya da ni, ku je ku taimake su da taimako da nasara, ku taimake su waɗanda suka ba da gaskiya da Allah.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Allah ya ce da sannu zai jefa razani a cikin zukatan kafirai.
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Ubangiji ya ba mala'iku umarni, ya ce su tafi fagen fama a je a taimaki musulmi. Mala'iku suka je suka tsaya akan dawaki, ga su ga takobi kuma ga su ga kafirai, amma sai suke dako dako dan ba san yadda ake kashe dan adam ba.
نعم.
To sai a ran nan Allah yake koya musu yadda ake kashe mutum.
نعم.
Allah ya ce wannan takobin da yake hannunku sai ku daga, sai ku sare wuyan kafiri da shi, sannan sai ku shasharbe hannayen kafirai. Saboda kafiri ya daga takobi zai kai wa musulmi hari, sai ya ga kil, sai a datsa hannun da takobin da hannun sai ya faɗi.
لا إله إلا الله.
Ba ga wanda ya datsa wannan hannun ba. A ga kai ya yi tsalle ya faɗi, ba a ganin wanda ya kashe shi. Nan mala'iku ne suke wannan aiki.
الله أكبر.
Allah ya taimaki manzon Allah da rundunar mala'iku don su zama su ne mataimakansa a wannan yaƙi.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan daddatsawa da Allah iya da mala'iku suke wa kafirai ya tabbata ne domin sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Wanda ko yake saba wa Allah da manzansa, lalle Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya cancance ta.
ذلكم فذوقوه.
Wannan azaba sai ku dandane ta ya ku kafirai.
وأن للكافرين عذاب النار.
Sannan kuma lalle kafirai suna da azabar wuta a lahira bayan ta duniya.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, in kun gamu da kafirai wanda saboda yawansu an ga rundunarsu suna tafiya don yawansu ana ganin kamar jan ciki suke yi, kar ku yarda ku ba su baya komai yawansu.
سبحان الله. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Wanda ya kuskura a ran da aka ce musulmi da kafirai sun gamu, sannan ya yarda ya ba kafirai baya, ba yana mai nuna wani abin da yake na makidar yaƙi ba, ba kuma yana tafiya dan ya je ya haɗa ƙarfi da wata jama'a ta muminai ba, to wannan zai komo da fushin Allah, sannan jahannama ce makomarsa.
ومأواه جهنم وبئس المصير.
Sannan kuma jahannama ce makomarsa. Tun da makoma jahannama.
فلم تقتلوهم
Abin da kuka dinga yi a ranar Badar ba ƙarfinku ne yasa ko da kuka dinga kashe kafirai a dagar Badar ba,
ولكن الله قتلهم.
sai dai Allah ne ya kashe su da taimakon da ya yi da aiko mala'iku da ya yi suka dinga karkashe muku su.
وما رميت إذ رميت
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai kuma a san da ka ɗebi ƙasa ka cika tafin hannunka da ita ka watsa ta ya zama rundunar kafirai da ta cika idan jinan su, to san da kai wannan jifan ba kai ne kai manta Ubangiji.
ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Sai dai wannan jifa da kai da hannunka a zahiri ba kai ne kai ba, a hakikanin wanda ya wannan jifa Ubangiji ne, saboda hannunka tafinka kai kaɗai ba zai cika mutu kafirai dubbai ya zama da an cika idansu da ƙasa ba.
لا إله إلا الله.
Wato jifa ne na ƙudurar Ubangiji.
الله
Daga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta kai makamin da zai zama yayi abu a zahiri, amma Allah ya ce ba kai kai wannan aikin ba, Allah ne shi.
الله أكبر.
Ba wanda Allah ya wannan cin annabawa sai annabinmu.
صلى الله عليه وسلم. إن الله وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Dan ya kuma taimaki muminai, muminai su yi bala'i bala'i kyakkyawa a wannan rana akan kafirai.
نعم نعم. إن الله سميع عليم.
Ashe bala'i akwai bala'i kyakkyawa, kuma akwai bala'i akwai mummuna.
Haka ne. Na'am.
To wannan bala'i kyakkyawa kenan.
Haka ne.
Sanda jarumi zai dinga sadaukantaka saboda Allah ya dinga datsa wuyakin kafirai, to yana bala'i bala'i kyakkyawa.
Haka ne. Na'am. Inna Allah sami'un alim.
Lalle Allah mai jin maganganunku ne, masani da halayenku.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Wannan ya tabbata ne gare ku domin Allah ne mai raunana kaidin kafirai gare ku.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Wannan an saukar da ita lokacin da Abu Jahalin ya zo yana cewa wai shi saboda yana ganin shi ne akan gaskiya. Sai gashi ya zo yana abin da ake ce masa tayani haka. Ina cewa Allahumma ayyuna kana aqta'a lirrahim. Ubangiji duk wanda wai tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zama shine mafi yankewa ga zumunta, wa atana bi ma la na'rifuhu, wanda da ya zo musu da abin da ba su san shi ba, fa ahli hilgadata, wai a wannan safiya Allah ya halakar da shi, wai nuna cewa shi akan gaskiya ne. In Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya zama shine ya zo da abin da ke ba na gaskiya ba, wai Allah ya halakar da shi. Shikenan sai mu ce amin, Allah ku ya halakar da shi din. In kuna neman taimako da nasara, Akan kafirai, to gashi nasarar ta zo, dan gashi ma suna addu'a cewa Allah ya taimake ku akan su, da kansu suke wannan addu'a.
نعم.
Shine ku aka kashe Abu Jahalin nan da shi da waɗanda suka ba da suke tare da shi, duk Allah ya ba da iko sabai suka daddala su.
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
In kun hannu gabarin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi yafi alkhairi gare ku.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Idan kun koma zuwa yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu koma zuwa taimakonsa, in ji Ubangiji, sannan jama'a ku ba za ta wadata muku komai ba ko da sun tattara.
وأن الله مع المؤمنين.
Hakika Allah yana tare da masu imani.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah, ku bi annabinsa.
ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kada ku ba da baya ga baransa a halin kuna jin abin da yake kiran ku zuwa gare shi na shirya.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kada ku zama kamar waɗanda suke cewa sun ji abin da aka faɗa, amma hakika ba su ji abin da aka faɗa jin karɓa ba.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Lalle mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne kurama makafi, wanda ba sa hankaltar abin da ake yin su na wa'azi a gare su.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Inda Ubangiji ya tabbatar da alkhairi a cikin jin su wa'azi, da ya jiyar da su shi.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
In ma da Allah ya jiyar da su wa'azin nan a bisa takdiri, tunda ya san ba za su ba da gaskiya ba, da sun ba da baya sana masu bijirewa gabaransa.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wannan ta faru a sanda wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin da Imamu Ahmad ibn Hanbalin yake rawaitowa cikin Musnad nasa, wanda yake bayanin Sa'id ibn al-Mu'alla ya zo yana sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, "Sa'idu, zo." Sa'idu sai ya shiru yana sallah, bai amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai da ya sallah sai idar, sannan sai ya ji. Sai manzon Allah ya ce masa, "Ya na kirawo ka banga ka taho ba?" Sai ya Rasulullahi, ai ina sallah ne. Sai ya ce masa, "Sa'idu, shin ba karanta wannan abin da Allah yake faɗa ba? Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi war rasuli, ya ku wadanda suka ba da gaskiya da Allah, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, in kirawo ku zuwa abin da zai raye imanin ku ba. Shin ba karanta wannan bai ce na karanta. Sai ce ai ma'anarta idan mutum yana sallah, in nace masa zo, to sai ya dakata da sallar ya zo ya amsa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In manzon Allah ya aike shi, in ya ce je ka unguwa kaza ka dawo, ka je ka yi min cefa ne, ko ka je ka kai wa wani abu kaza, sai ya je abin da aka ce masa ya je ya dawo, ya ce ya Rasulullahi na dawo. In ya tashi kuma ya je ya ƙara sallarsa, ba zai kablo ba zai ba'adu ba. Shi kadai Allah ya ba wannan hususiyar. Amsa kiransa wato baya sababa komai cikin sallah, sai ƙara inganta ta.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ku sani haƙiƙa Allah yana shiga tsakanin mutum da tsakanin zuciyarsa, ya zama ya kasa ba da gaskiya da Allah, kuma lalle Allah zuwa gare shi ake tara kuɗin ya saka muku.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ku ji tsoron fitina wadda in sakamakon ta ya zo ba zai tsaya kan waɗanda suka zalunci kawukansu su kaɗai ba, sai ta gama wanda ya jawo da wanda bai jawo ta ba. Abin da ake cewa tsuntsun da ya jawo ruwa, to ita wannan fitinar sai ta jawo da wanda ya jawo da wanda bai jawo, kowa ya sha dukan ruwa. To ku ji tsoron wannan fitinar.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani haƙiƙa Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya cancance ta.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Sannan ku tuna ni'imar nan da Ubangiji ya a gare ku yayin da kuna ‘yan kaɗan, kuna jin tsoron za a zo a fyauce ku a cikin ƙasa da cikin sauri, sai Ubangiji ya tattara ku zuwa Madina, ya ƙarfafe ku da taimakonsa, ya arzuta ku daga daɗaɗan ganimomi don ku dinga gode masa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ita kuma wannan ta sauka a sanda wato Abi Lubanata Marwanu dan Abdul Munziri ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Banu Quraiza, wani yanki ne na Yahudu. Yace gashi nan ya je duk abin da ya hukunta a kansu su yadda su Banu Quraiza ta. To da ya je Sai suka yi masa magana kamar da bai bantaka haka, sai ka ce yaya ne irin abun kaidin bai hude, komai sai ya yi munafunci da dabara ce. Aka masa haka yaya, sai ya musu haka, sai ya sa hannunsa wato abin nan dan yatsa sabbaha, sai ya musu haka, ya ce ai aiko ne dan mu hukunci da yanka. Sai ya tona asirin abin da bai kamata a ce ya tona wannan asiri ba.
نعم.
Eh. To shine Allah ya saukar da cewa ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku ha'inci amanonin Allah da amanonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da amanoninku. Ya kamata in an je abin da aka ce da ku ku yi, sai ku yi shi a aikace, amma kar ku tona asirin abin kafin ku aikata shi.
سبحان الله. نعم.
A halin kusan wannan ba daidai ba ne.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wasu ne hakika dukiyoyinku da 'ya'yanku jarraba ce gare ku, lallai lada mai girma ya tabbata ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kun ji tsoron Allah sai ya sanya muku abin da yake na rarrabewa tsakanin abin da kuke tsoronsa da kuma abin da zai tsayar da ku da shi, sannan ya kankare muku abin da yake na miyagun ayyukan nan naku, ya gafara ga zanubanku.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abocin fifiko ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Ka ambata ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a sanda kafirai suka haɗu a gidan shawara, suna tunanin ya za su yi da kai, sun wato za su zo su ɗaure ka ne, ku saka a cikin kurkuku, ko ku su kashe ka ne, ko kuma su fidda kai daga cikin Makka.
ويمكرون ويمكر الله.
Suna makirci da kai, Allah kuma yana shirya musu sakamakon wannan makirci.
والله خير الماكرين.
Allah ne fiyayyen masu iya sakamakon makirci. Sun zo suna wannan shawarwari kan cewa ga yadda za su yi masa, su yi masa kaza ko su yi masa kaza ko su yi masa kaza. To a ran nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da Sayyidina Aliyu ya je ya kwanta akan shimfiɗarsa, ya shiga gidansa ya kwanta akan shimfiɗarsa. Shi kuma Sayyidina Aliyu saboda imaninsa da Allah da sansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya tafi. A duba imani irin waɗannan bayan Allah, an shirya a daren za a je a yi masa fatki, wato shawara suka suna tunanin ya za su, ya za su, sai kawai sai shi ya bayyana a gare su a cikin safar wani tsohon najat. Sai ya ce ga shi ra'ayi zan baku, abin da ya kamata ku yi in kuka kashe shi kabila wance ko kabila wance za su haɗu su ce za su nemi fansarsa. Saboda haka abin da ya kamata ku yi shine ku samu kabilun Larabawa baki ɗaya, kowace kabila sai ku samu wani masaurayi matashi daga ciki, sai su zo a je a same shi yana kwance, sai daga takobi sai su masa bugun mutum ɗaya, zama su suka kashe shi baki ɗaya. Idan an yi haka, idan Banu Hashim sun ce za su ɗauki fansa, to sai ya zama za su yaƙi da dukkanin Larabawa kenan gaba ɗaya, wanda ba za su iya ba. To shi ba su wannan shawara, suka tasan ba za su yi wannan. To sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sai na Aliyu ya je wato ya kwanta a shimfiɗarsa, shi kuma sai bai je gidan ba a sannan, sai ya janye jikinsa.
الله أكبر.
Suka zo suka sami sai na Aliyu yana kwance, kuma sai Allah ya yi musu wato aka sa musu wata musiba, Allah ya sa musu wani bacci, suka zo suka kasa abin da za su yi, suka zubar da makaman.
الله أكبر.
Manzo Allah ya zo dinga tattaka su, yana bi ta kawo kansu yana wucewa kamar ƙasa, yana zuba musu ƙasa ma ba su ma san me yake ba.
لا إله إلا الله. الله أكبر.
Wannan sai zama shine wasu babbiyar aka izinin cewa manzo Allah ya fita ya bar Makka, ya hijira ya tafi Madina.
الله أكبر. وإذا تتلي عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Idan ana karanta musu ayoyinmu na Alƙur'ani, sai su Nadur dan Harisu sai su dinga cewa su ma in sun ga dama za su iya kawo irin wannan abin da ake faɗa na Alƙur'ani. Suna cewa shi wannan abin da ake faɗa bai kasance ba Alƙur'anin nan, sai kawai wai surutai ne da garace-garace irin na mutanen farko.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء يويتنا بعذاب أليم.
Ka tuna ya sallallahu alaihi wasallam wasan da suke cewa in dai wannan abin da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yake karanta shi a gare su, in dai shine gaskiya wanda aka saukar daga Allah, wai Allah ya musu ruwan tsakon kwani daga sama, ko kuma Allah ya kawo musu azaba mai raɗaɗi daga sama.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Shi wannan Nadur dan Harisu wanda yake cewa zai iya kawo irin Alƙur'ani shine mai wannan katubarar. To sai Allah yake cewa to ai sun yi sa'a kuma gashi kana cikin su, Allah ba zai musu azaba ba muddin Rasulullahi yana cikin su.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya ba su, sai kuma suka dinga Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Sai kuma Allah ya ce to ba zai musu azaba ba, duk da manzon Allah ya fita kuma ga suna cewa Allah ya musu gafara, saboda haka ba zai saukar da azaba ba a yanzu.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه.
Su wane ne su? Dan me Allah ba zai musu azaba ba? Gashi suna tare mutane, suna tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi ga barin ɗaki mai alfarma, in sun zo dawafi suna komar da su, sannan ba su ne majibinta ɗakin Ubangiji ba kamar da suke riyawa.
إن أولياؤه إلا المتقون.
Babu wanda ya cancanta su zama su ne majibinta ɗakin Allah sai masu tsoron Allah.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Amma sai yawancinsu ba san wannan ba.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا.
Sallah su bata kasance ba a ɗakin Allah in sun shiga, maimakon su dinga sallah suna sa goshinsu a ƙar, suna ruku'u, suna sujada, suna gaida Allah, sai su dinga fito suna yin tafi a Ka'aba. Shine a wajen sallah da za su yi a cikinta su kafiran.
نعم. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To ana cewa da su kuɗannan azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Hakika waɗanda suka kafirce suna ciyar da dukiyoyinsu a cikin yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su dinga tare mutane ga buran addinin Allah, da sannu za su dinga ciyar da wannan dukiya, sannan a ƙarshen lamari ta kasance hasara ne gare su, dan ba za su ga abin da suke so ba, sannan ba za su yi rinjaye a cikin duniya ba.
إن شاء الله. نعم. ثم والذين كفروا
Sannan kuma a sa manzon Allah ya rinjaye su ya nasara da su.
نعم. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Kafirai ana tashin su zuwa wutar jahannam, ana kora su zuwa gare ta.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Ubangiji ya kaddara yin hukunci domin ya bayyana wanda yake dauda shine kafiri daga wanda yake mai tsarki shine mai imani da Ubangiji. Sannan ya tattara kafiran nan wanda su ne daudan nan, ya tara su shashin su akan shashin su baki ɗayan su, ya shigar da su cikin wutar jahannamu.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan su ne tababbu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa kafirai idan sun hannu gaburan yaƙinka za a gafarta musu abin da ya gabata a gare su kafin wannan hannun.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
In kuma sun koma zuwa yaƙarka, lalle al'adar Allah kan mutanen farko ta zarce, shi ne sanda duk wani ya koma kan yaƙar annabi, Allah zai taimaki annabi a kansa.
الله أكبر. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Ku ta yaƙar su, ku ta yaƙar su, ku ta yaƙar su, har dai kada a sami bautar wani Allah a doron ƙasa, bauta ta kasance baki ɗaya ba a yi wa kowa sai Ubangiji subhanahu wata'ala.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
In sun hannu gabaran kafirci, to lalle Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne kuma zai saka musu.
وإن تولوا فاعلموا أن الله موليكم.
In ku sun ba da baya gabaran imani da kai, to ku sani Allah ne mataimakin ku a kansu.
نعم المولى
Madalla majibincin lamari Ubangiji.
ونعم النصير.
Madalla mataimakin ku Ubangiji.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Istighfari 12. Ya latifu 12.
Allah ya taimaki sarkin Kano.
Amin.
Allah ya kyautata gabansa da bayansa.
Amin.
Allah ya kan magabatansa.
Amin.
Allah ya kyautata bayansa.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
Amin.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتطهرنا بها من جميع السيئات.
Amin.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات. وتبلغنا بها أقصى الغايات.
آمين.
من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, Halifa Karibu.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Amin.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin, Alhaji Hadi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin, Malam Usman Makwarari.
Allah ya gafarta laifukanmu.
Amin.
Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu.
Amin.
Ma'abuta bukatu da suke wasiya da bukatunsu Allah ka biya musu buƙata.
Amin.
Kuma Allah ka biya bukatunmu.
Amin.
Duka abin da ya tsananta Allah ka yi mana maganinsa.
Amin.
Kasar mu Allah ya kwantar da hankulanmu, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Duka abin da ya dame mu a cikinta Allah ya maganta mana.
Amin.
Shi da Allah bukatunmu ke bantattu.
Amin. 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 Amin.
Allah ka amsa mana.
Amin.
Za a sa cikin addu'a Alhaji Idi Hadeja, daga cikin masoya da Allah ya karɓe shi. Allah Ubangiji gafarta masa.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Daga waɗanda muka raskar dai cikin wannan fida'u da muka yi akwai ɗan wannan makaranta Ibrahim Mu'azzam wanda yake a sararin Awaisu. Kwana 3 da shi aka yi karatun nan aka tashi da shi lafiya kalau. Shekaran jiya da safe kuma Allah ya karɓe shi. Shi ma mun sa shi a ciki, Allah ya kai ladan zuwa gare su. Sirrul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.